Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Gini da yaɓe, kashi na 10. Jiki a sanye suka shiga suka ajiye kwanukan a dining, yayin da Zuwaira ta kafe ta da ido. Babu abin da ya raba ta da Ali sai zamtowar ta mace. Wannan ya sanya har ta hango tsananin kamannin da suke da Bibi Aisha. Dan dama Bibi ubanta saka ta ɗauko yarinya akwai nutsuwa. Ko da bata ta isa ɗakin ta, jikinta rawa yake a wannan ranar, tana ji tana kuma gani. Abinci ya gagare ta, ta ci tsabu bakin ciki. Baraka ce ta shigo ɗakin da sallama, ɗauke da hannunta tire ne mai ɗauke da plate a rufe da kuma teacup a kai. A gaban Baɗa ta dire, sannan a hankali ta ce, "An ta ƙarfe 5 na yamma ba abin da kika ci. Dan Allah ki yi haƙuri anti, ga tea mai zafi na kawo miki, sai na haɗa miki sandwich ki ci da shi. Idan hanjin ki warware sai mu nemi abin da zaki ci." Nisawa ta dan har ga Allah tana jin yunwa, amma ba ta ɗanɗano ko kaɗan a bakinta. "Baraka, bana jin cin komai, ki bar ni kawai." Cikin tausayawa ta ce, "Anti, duk na san ba hurumi na ba ne shiga al'amuranki, amma sai kin tashi tsaye. Na sani babu daɗi a ce mijin aurenka ya mayar da kai shara, yana ƙaryata zamtowa kamata a gare shi. Amma ki sani ke ma mace ce. Anti, na shekaru na 7 ina aiki a Abuja. Ni bana ganin kina yi kamar matan zamani. Tun ina yar shekaru 9 nake aikatau. A garin aikatau na yi makaranta har matakin sakandare. Mutuwar uwar gijiyarmu ita da mijinta a hadarin jirgin sama ita ce ta haifar da dawowa ta garin Kano neman matsuguni, dan ni mariniya ce. Ina da wayewa, ba yaban kai nake yi ba. Duk da ban daɗe a gidan miji ba, Allah ya mai rasuwa, amma cikin mata uku na zauna, kuma shekaru na 4 da su. Na tabbatar na girme ki kuma na fi ki buɗewar ido. Ki bani dama anti in jajirce wajen fito da zamtowa yake mace, ke ma kirama. Wallahi duk macen da ta bari bakin cikin ɗa namiji ya hana ta sukuni, ba za ta taɓa walwala ba har abada." Nisawa ta sannan ta ce, "Baraka, ina da damuwa ne tun kafin aure na da ya Ali. Na yi tsammanin zan samu nutsuwa idan na bar ƙasa ta na aure ɗan uwana. Ban aure shi da ina son sa ba, na aure shi ne bisa biyayya. Bisa ku gaisuwa ta baya amsawa sai a daƙile. Na sani duk abin da nake buƙata ana bani, ana ajiye min, amma haka ake aure, Baraka? Ni kenan tun da na zo duniya bakin ciki nake, kuma ashe zan dawo ma?" Da sauri Baraka ta riƙo hannun tare da furta kalmar, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba anti, dan Allah ki bari, karki yi sabo fa. Ki kwantar da hankalinki, insha Allah zai dawo gare ki. Yanzu dai yanda ya faɗa ki ba matarsa bace, ki zauna akan hakan. Ita ma karki nuna mata, ai zaman su ya barar, don kowane lokaci za ta sani ne." Wallan da ya salalo mata ta shafe, sannan ta ce, "Saboda bana gani ake wulaƙanta ni ko saboda an ga kamar bani da gata? Makanta ba ni na saka wa kaina ita ba, Allah ne ya dora min." Daga nan ta kuma fashewa da kuka. Rarrashi sosai Baraka ta yi, sannan ta haƙura da kukan. Ta zauna ƙasa ta sha ɗin da har ya soma yin sanyi. Bayan sati 2 haka, wannan lokacin ana zaune ne a gidan Ali da sunan cewa Baɗa ‘yar uwarsa ce, ta zo taya sa aiki da kula da yara. Akwai shakuwa mai tsanani tsakanin Baɗa da Bibi Aisha da kuma Zaid. Zaka rantse sun shekara da saninta. Wannan ya sanya suke wasa sosai da ita. Yau ma kamar kullum chocolate ta kwaso a plate, ya zo suka zauna a ƙofar shiga babban falo ɗin gidan saman korido. Abinda ta koyar da suna Alkur'ani take musu game da shi, idan ta janyo aya duk wanda ya karasa mata shi ake baiwa chocolate da sweet. Ƙarasawa su kenan a ƙofar gidan bayan ya dire motar. Abin da ya fi bashi mamaki shine yadda kafin ta kai ƙarshen ayar, yaran da suka ɗauka a tare suka ƙarshe su su biyu. Tana wata irin dariya mai cike da annuri ta ce, "Dukan ku ka ce, gaskiya na ji daɗi sosai. Tunda haka ne zai ka gaya wa daddy dan Allah ya sanya a kai mu kalar yawon nan." Ihun da ta ji suna yi "Daddy oyoyo, daddy oyoyo" ya sanya ta azaman miƙewa tare da kallon wurin da ta ji muryoyin suna tashi. Ba shakka ga Ino sana, kuma ko ba a gaya mata ba ta tabbata ya kakkafe ta da ido. Ita din ma kai tsaye ta zube masa idanta masu launin zaiba da digon bulu. Shi ne fara kawar da kanshi daga dubanta, sannan ita kuwa kai tsaye ta furta, "Daddy, sannu da gida." Gyaran murya kawai ba tare da ya amsa mata ba. Hakan ya ƙara kashe mata jiki. A hankali ta juya da plate ɗin chocolate ɗin da ya saura a hannunta. Kallon takunta yake, bata kuskure bata bace hanya. Wannan ma a cikin makafi nata makanta mai license ce. Sai da ta wuce sannan ya so mai wa yaran magana da wasa, suka ɗunguma ta ƙofar falansa. Zuwaira bata nan, da haka Baraka ta tasa ta a gaba sai da ta ɗauki abincinsa ta nufi dining a hankali gudun kar ta faɗi. Duk da ta gama haddace hanya, amma tsau za ta iya yin karo da wani, inda ba ta ganin abu sosai sai dishi dishi, wanda ba ma kowa ta gaya wa hakan ba. Yana zaune zaman dining yana shan kankanar da ya zuba a plate da cokali mai yatsu. Bata ankara da shi ba, sai dai tabbas ta ji kamshin turarensa. Bata kawo yana wurin ba, dan bata ji motsin kowa ba. Ta ɗauka kawai tunda wurin mazauninsa ne zai iya ɗaukar kamshin. Cikin nutsuwa da dabara ta dire tire ɗin, tare da su mu jerawa musu da ta ɗauro a kai, akan table ɗin tana laliban wurin a hankali. Sai da ta gama sannan ta juya, bayan ta lalibi tire ɗin ta ɗauka da zuma barin gurin. Cikin dake murya ya ce, "Ke." Da sauri ta ja baya tare da cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tsaki ya ja cikin faɗa faɗa ya ce, "Me hakan?" Kallon wurin ta yi sai a sanan ta hango dishi dishi, tamkar dai kana da runin ido yadda kake hango rubutu mai tsananin nisa da kai. "Ban zata da mutum ba ne a wurin, shine na ji tsoro, kai haƙuri." Taku huɗu ya ƙaraso dab da ita sannan ya ce, "Waye mutum?" Cikin tsoro ta ce, "Na'am." Tsawa ya daka mata. "Ki tsayar da kafa ki a inda Allah ya ajiye ki mana. Kin zo kina aikin da yafi ƙarfin, kina fama da kanki, kina shiga al'amuran da san bai shafe ki ba. Menene amfanin in aikin da na zuba a gidan da zai zama ne sai ke ce zaki kawo abinci nan faɗin?" Dagowa ta yi a hankali ta zube masa idanta, duk da ko ba wai tana ganin sa ba ne. Bata ce komai ba sai da ya daka mata wata tsawar. "Zaki bace wa gani na ko sai na baballa ki kafin da mayan idanuwanki?"
Cike da tsananin mamakin furucinsa take kallon sa, har zuwa sanda ya ja tsaki shi ya bar wurin ba tare da ita ta ko motsa ba. Kusan mintuna 2 da fitarsa ta jiyo hayaniya, hakan ya sa ta tattaka ta fita. Sai dai Tristai ganin Ali ya tattara 'yan aiki na zagin su, suna barinta tana shiga masa faɗinsa har tana kai abinci alhalin sun san ba ta gani. Ta zo kawai ta bar masa da abinci ta bata masa kafin da wuraren falo. Shiru suka yayin da ita kuwa cikin sanyin murya ta ce, "Ka yi haƙuri, ba laifinsu ba ne, ni ce na ce su bari zan kai abincinka, amma insha Allah ba za a ƙara ba." Gajeren tsaki ya ja sai da ya taku biyu kusa da ita, sannan kusa da kunnen ta ya ce da murya a sama-sama, tare da sauke ƙarar daga harshensa zuwa lips ya juya kawai. Baraka wani takaici ya taso mata ta bayansa da harara, sannan ta ji hannun Baɗo zuwa sashinta. Sai da suka isa ɗakin sannan ta sake ta kafin ta ce, "Kar ki kuka, kar kuma ki kuskura ki ɗaga wa kanki hankali, kin ji anti? Ina ga lokaci yayi da zan zame miki antin gaskiya. Samsam mijinki baya miki adalci wallahi." Bata ce komai ba sai murmushin da ta yi tare da zama a bakin gado ta hanyar lalube tana murmushi mai ciwo. Barka, wannan rayuwa ce da na saba da ita, harara ta tsangwama ta da kyara a cikin mutane. Launin ido na kaɗai ya zama abin gudu a wurin mutane. Tunda na taso ba ni da wani suna a wurin mutane da ya wuce mayya. Wannan launin idon nawa ban sanya yaya yake ba, ban taɓa ganin shi ba, ban taɓa sanin sa ba, amma Allah ya jarabce ni akan shi. Ba ni na halicci kaina ba, amma mutane sun kasa gane hakan. Ban san waye musu kuskure ba a wurin halittata. Dan ni dai na san mahalicci na baya kuskure. Idan kuma akan makanta ta ne su suka ɗauki ido abin dogaro. Ni jina nake takama da shi da kuma wadataccen lafiyar da nake da shi na ƙwaƙwalwa da ya bani damar haddace Alkur'ani mai girma akai. Na gode wa Allah da bana ganin barnar da duniya wannan zamanin ke yi a idona. Amma nakan shafa Alkur'ani in karance shi tas. Kuma idan har ina karatun sa yayin da yake a hannuna, to ina iya hango dishdishin inuwar ayoyi a rubuce har in karanta. Wannan baiwa ta ce da nake tsananin tunƙaho da ita. Riƙo hannun da Baraka ta cike da tausayi. Anti, duk wanda kika ji ya zagi launin idon ki hasada ki yake. Wallahi tallahi da ni zan samu launin ido irin naki. Wallahi da gaba ɗaya an sha gayu a duniya. Wannan launin idon naki idan da zaki buɗe ido ki gansu yanda suke, da tsakaninki da masu kiranki da mayya sai dai harara. Kuma ke ɗin nan yar baiwa ce, fuskar ki kaɗai tafi ƙarfin wulakanci. Babu wata zira'a a duniya mai takama kyau da za ta iya takara da ki. Fannin diri kuwa ki ma bar wannan maganar. Ni kawai bana so ne abubuwan da yake su dame ki. Ba za su dame ni ba dan ban da lokacin wanda yake da lokacin sama. Dan kanshi. Baraka tana murmushi ta ce, "Yauwa Antin Zaid, yanzu zan iya kawo miki ti mai dan zafi?" Gida mata kai kurum ta yi. Tun da isa ɗakin yake Safa da Marwa, shin mece ce matsalarsa akan Baddu? Me yasa akan abu kalilan sai yake jin zafin ta? Ya tabbatar mahaifiyarsa ta gama sanin komai akan abin da ya aikata wa Baddu, kamar yadda ya yi wa Zuwaira. Ya sani akwai shakuwa sosai a tsakaninsa da Zuwaira, amma Baddu bai santa ba. Duk da haka wannan ba zai zama dalilin sa na jin ya tsane ta haka kurum ba. Ina so ya daina ya riƙa controlling kansa, musamman da ya sani ba abin da ta masa. Amma sai bayan ya gama ci mata zarafi zai zo yana da na sani. A ran shi ya saka insha Allah ba zai ƙara ba. Bayan sati 2, yana zaune a falo shi da Zuwaira yana bata labarin dawowa Hafiz abokinsa kuma yaransa, tare da bata labarin wani abu da ya shiga tsakaninsu mai tsananin ban mamaki. Da yawan mutane tsammani suke Hafiz ne ya min yaudara, amma ni na san waye Hafiz. So ban taɓa zargin sa ba. Iyakar taimako ya min sanda na shiga halin babu. Amma kin san bayan ya bar ƙasar nan sai yanke duk wata alaƙa da ni. Na yi mamakin hakan, ashe mutumin kuɗi ya tara. Abin mamaki jiya da ya min kyautar wasu kuɗi, wallahi adadin su ba zai faɗi ba. Na sha mamaki, shi har yau akwai wanda ba sa manta alkhairi. Dan murmushi ta sakan masa, akwai su mana, ni na manta alkhairin ka a gare ni ne? Ai duk abu mai kyau kuma da kyau da wani ya maka, akwai irina da ba sa manta ko ɗaya. Kishin gida yayi sannan ya ce, "Kira min Bardo." Ba tare ta ce komai ba ta miƙe sai ga su tare. Kusa da shi Zuwaira ta zauna, yayin da Bardo ta zauna a ƙasa tana hangen gefen da suke zaune. Ta fi mintuna 5 da zuwa yana ta danna wayarsa, sai da Zuwaira ta ce, "Honni ga Bardo fa." Dan ya matsa fuska yayi baya son kallon inda take ma. Yanzu zai fara wasu hasala hasala na rashin dalili. Gyara zaman sa yayi sannan ya kalle ta. Ita din masashin da maganar su take tashi nan take kallo. "Ke Fatima, sauƙi kwa idan ki a ƙasa ki daina kallo na. Bana son wannan mayin kallon." Hankali ta dire kwaye idan ta a ƙasa. Nan da nan kwantaccen gashin idan nata ya sauka saman cheeks ɗinta. Eyeballs ɗinta dara dara a saman fatar idan ta kyam da su. Tsaki ya ja baya son yin tozali da baɗin nan. Saboda aka gaggauta magana ta tashi ya ce, "Komai na tafiya mu Indiya akan lafiyar idan ki ya kammala. Tare za mu je da yara da Baraka da kuma Zuwaira. Idan mun je Indiya ni da ita za mu je honeymoon Dubai da UK. So za mu baku a nan wani lokaci kafin mu dawo an kammala aikin da komai." Kallon sa ko yanzu ta da ba gani take ba. "Bana so a gyara min idona, na gaya wa Hajiya Umma a can Niger. Haka nake so in rayu." Cikin hargage so masifa, uban mai ce ra'ayinki ake so a nan, irin hankalin banza kawai. Idan aka gyara idan ki ƙara makantar da su. Gwaji za a yi ma sai idan za su iya gyaruwa za a gyara. A cire wannan kallon mai kama da na mayu. Nan da nan idan ta ya kawo ruwa cikin muryar kuka ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri kaka kai na ɓata min ido na." Cikin fusata ya taso inda take. "Ciwon idan naki ya dame ni ne Fatima? Ke dama, da ba dan Hajiya Umma ba zan kula ki ne? Tunda ta ce a kai ki dole sai kin je, ko kina so ko ba kiya so." Kuma wata akan gwiwa da ta tsugunna tana haɗe hannayenta wuri ɗaya alamar roƙo. Zan mata waya in ce da ita a fanna a haka. Ta ƙara shi ba saukan lafiyayyen marka guda biyu suka sauka akan kuncinta. Ta wasu su kuma tana ta a rikice. Cikin ɗaga murya ta ce, "Na shiga uku, dan Allah ka yi haƙuri."
Zuwaira ce ta azama daga ta miƙar da ita, ta juya da ita zuwa ɗakinta. Sai da ta aje ta akan gadon sannan ta zauna ta soma shafa bayan ta a hankali. Ki haƙuri, ki daina kuka, ki jira ni ina zuwa, kin ji? Bata ce mata komai ba sai kukan da ya ƙara sauti, tana faman kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tamkar wacce aka yanka lokaci guda. Tana so sa duka kuma tun ta biyu. Da mamaki da iso falon baya nan, kai tsaye bedroom ta same shi har lokacin yana ciccika tamkar zai fashe. Zama ta yi a kusa da shi sannan ta ce, "Ya Ali, gaskiya kana da tsauri sosai akan Fatima, wannan wani irin abu ne? Idan ta ce ba ta son gyaran idanta ba za ta rasa dalili ba. Lallaba ta za ka ji dalilinta, daga nan sai ka rarrashe ta. Ta yi tsoron operation ne take. Ya albaɗa girman jiki ne kawai, amma yarinya ce. Ka kula da wannan. Yarinya nan ba zan ɓoye maka ba gaskiya, kana takura ta da yawa. Kowane motsi ta sai ka mata faɗa. Yanzu me yake abin duka tunda na gari ba rashin kunya ta maka ba." Wani mugun kallo ya watso mata sai da ya bata mamaki. Sannan da jallabiyar jikinsa ya zarki na motarsa da waya ya fita a fusace. Da kallon mamaki ta bishi har ya bace wa ganinta. Anya wannan alinta ne kuwa? Bata kuma gurin baɗa ba, ta ga ita ma kuka take har lokacin, ta bari akan sai zuwa safiya, ta je ta rarrashe ta ta mata nasiha. A hankali a hankali sautin kukan ta ya soma raguwa, tun tana da ƙarfi har ƙarfin nata ya soma rinjayarta. Lumshe ido ta tare da ɗora hannu ta shafi fuskarta a karo na barkatai. Rabanta da wannan ciwon ko tun dukan da aka yi mata na ƙarshe. Za ma ta iya cewa ta manta da wannan ciwon. Ji take tamkar an watsa mata ruwan attaruhu a idanta. Gaba ɗaya kuma tun ta yi suntum ya jajir kamar gauta. Duk inda shatin hannunsa ya kwanta ƙananan ƙuraje sun feso birjik a wurin sun bi shatin hannun. Nan da nan kanta ya soma sarawa. Idan dukan a jikinta ne bata cika samun matsala irin haka ba. Babban matsala a ce a fuska aka dake ta. Kwata kwata fita hayyacin ta take, fatar jikinta san bata son duka. Tana da allergy na gaske akan abu da ke jikinta, ko da ba hannu ba ne ba kuwa. Har bayan isha'i tana kwance a gumbata kowa ya ba, dama bashin sallah take. Ganin kanta yana barazanar tsagi mata, ya sanya ta kirawo Zaid da ya shigo ɗakin sannan ta ce da shi, "Zai je ka kira min momin ku kaji? Ka ce wai in ji ni dan Allah ta zo." Sai ya kalle ta sosai sannan ya ce, "Anti, tun ɗazu kina kwance a gu ɗaya, baki da lafiya ne?" Ba ta so ta yi goye ganin fuskar ta dai, zai ma iya tsorata, don haka sai ta ce da shi, "Zai mana ka je ka kira ta, ban san surutu." Bai ƙara magana bai juya, a bedroom ya samu Zuwaira tana shafa mai a jikinta. Sai da ya ga yadda ita sannan ya ce, "Mummy, wai in ji anti Badda tana kiran ki ki zo." Murmushi ta sannan ta ce, "Ka je ka ce na ce ina zuwa nan da mintuna 15." Kamar daga sama saka faɗuwar shi a ɗakin, yana kallon Zai da ke masa oyoyo ya ce, "Ka je ka ga antin taka bata isa ba. Ita dai ta zo, amma mummy kan ba za ta je ba, dan ba sa'ad ta bace ba." Kallon mamaki ta wurga masa sannan a hankali ta farta, "Daddy, wai me ke damun ka ne? Baka san uzurinta ba, Badda fa yarinya ce mai tsananin biyayya. Dan Allah ba da ni baka sassauta mata. Ni gaba ɗaya ka birkice akan yarinyar nan, ko ƴan aikin gidan nan baka tsawwala kamar yadda kake tsawwala mata. Rashin tarbiyya har ya kai ta aiko kiranki, mene amfanin wannan abu? Yara za ta koya wa rashin tarbiyya a banza. Idan dai habba za ta zo ba to wallahi ke ma ba za ki je ba. Kin ga kar ma ki ƙara ta min da maganar ta dan Allah." Nisawa ta yi gaba ɗaya dangin miji ba wanda ta sani sai Baddo. Marwa da Arwa sai sunayensu ta sani, ba sa garin Kano. Ga alama kuma ba su da zumunci, ko kuma wannan fitinar ta yayansu ya sanya ba sa son raba sa. Dole ta tattali Baddo, amma yanzu tunda yaran tsaye za ta haƙura har zuwa safiya. Da gudu ya ƙarasa inda take sannan ya dafa bayan ta. "Anti, in ji daɗin mu wai sai dai ke ki je ba za ta zo ba." Murmushi ta shi yaro ba ruwansa ko da magana ta faka muni zai faɗa ne kai tsaye. Cikin wayan cewa ta ce, "Yanzu ka je ka gawa Baraka na ce zan yi bacci. Kuma kai na ke min ciwo, na sha magani kawai da ya shigo min. Ta ba ku kayan bacci, a tabbata kuma an yi addu'a kafin kwanciya, ka ji ko?" Langwabar da kan shi sannan ya ce, "Sannu," kawai ya juya. Hakan ya bata damar tashi a hankali saboda kumburi idan ta ya kusan rufewa. Ta taka ta je ta rufe ƙofar, bata saki ba ta rage hasken fitar ɗakin sannan ta kwanta. Zuciya ta san babu daɗi ga azababbar raɗaɗi da fuskar take mata ga ciwon kai. Washe gari kam abin ya fi muni dan san bata rantsa ba kwata-kwata. Shigo Barka wuraren 7 ya bata damar yin tozali da fuskar Baɗo. Abin da ya tsananin tashin hankalinta. Ta ja da baya da sauri tana sallallami. "Anti Baɗo, me yasa miki haka? Wani ƙwarin ne ya cije ki?" Muryar tana rawa ta ce, "Barka, ki taimake ni da ruwan ɗumi in sha. Kar kuma ki gaya wa kowa halin da nake ciki, da kanshi zai tafi." Ta kuwa ta dafa kafaɗarta, wannan wani irin ciwo ne? Ko akwai abin da kika ci wanda jikinki baya so yake reacting? Kalli wasu ƙananan ƙuraje ko ina kamar shatin yatsu. Sadda kanta ta yi ƙasa da sauri, har ga Allah ba ta son ta sanar da Baraka gaskiya abin da ya faru da ita. Amma ya za ta yi? Murya tana sarƙewa ta ce, "Shi yasa nace kar ki gaya wa kowa. Jiya ne da daddare na ɓata wa daɗi rai, shine ya mare ni a fuska. Ni kuma ina da damuwa da fatan nan tawa. Daidai da karo ne da abu idan fata ta ta daku, za ki gaya min haka." Cikin tausayawa ta ce, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Lalle tabbas kina fama da larura. Amma me ake baki idan yi miki haka?" Nisawa ta ce, "Ba zan iya tuna yaushe yi min haka ba. Na manta yaushe rabon da a dake ni a fuska. Dama idan a jiki ne to ko nakan saka kankara a tsimma sai in taga sauran a hankali. Kwana ɗaya biyu zai washe. Na fuska kuwa ido yake tabawa, shi magani ake bani na gargajiya. Amma na fi shekaru 8 ban yi na fuskan nan ba. Ban sanya ba gashi ba a jamhuriyar mu ba ne ba. Bari a nemo min da sauri, kuma wallahi zafi yake min tamkar an watsa min ruwan attaruhu a fuska na. Idan ma zogi yake min." Ta ƙarshe magana tana taɓa fuskarta tare da fifita fuskarta ta tafin hannunta.
Baraka zama ta yanzu kam sannan ta ce, "Bari ki ji, wanda ma ya san ki ba zai gane ki ba. Ga idan ki gaba ɗaya ya rufe, sannan fuskar ki ta ninka da so uku. Baya ga haka wannan zogin dole sai asibiti za mu je. Saboda haka yin shiru ba zai amfani mu da komai ba. Zan je in sanar masa baki da lafiya, kina buƙatar ganin likita." Bata ce komai ba don bata da zaɓin da ya wuce hakan, saboda har ga Allah tana shan wuya. Ita ɗin ma Baraka bata tsaya jin ta bakin ta bata juya kawai. Inda ta yi karo da shi tare da Zuzu sun yi shirin fita. Tana sanye da kaya irin na lauyoyi, ta yi kyau ainin. Dama lauya ce mai zaman kanta yanzu har ya ma buɗe mata can ba. Zuwa ta yi a gaban shi sannan ta ce, "Yallaɓai, dama an tabbata ce ta ce in sanar da mumi wai. Ki je ki gaya mata idan ta ga dama ta zo da kanta, idan ba za ta zo ba kuma ta bari. Ita yanzu ta za ta yi tana daga ɗaki tana aiko sako ana kiran Zuzu." Kallon mamaki zuwa ta yi masa sannan ta ce, "Ya Ali, menene haka wai? Yarinyar nan ta yiwu akwai dalilin da ya sanya bata zo da kanta ba. Yanzu kuma ba mu san ma wani saƙon ta zo da shi ba. Ka bari a saurare ta mana." Cikin tsawa ya ce, "Ki saki tashi ki wuce ko kuwa?" Jiki ba kwari Baraka ta miƙe. Yayin da Zuwaira ta yi wa ranta a ɓace, wannan wani irin abu ne ya Ali yake yi? Ita san bata ga wani girma ba ko abin burgewa akan biyo kanin bayan ka kana tashin jijiyoyin wuya ba. Bata jira fitowarsa ba ta tashi mota ta tafi cewa ta rai a ɓaci. Sai yanzu ta da sanin rashin karɓar lambar wayar Baddon da sauran tarkacen yan aikin. Amma daga kotun gida za ta dawo ta ji menene matsalar Baddon. Maybe wani abu take so amma tana tsoron ta zo ya dake ta. Ya bi minti 30 a mota yana nazarin abubuwan da ke shiga tsakaninsa da Baddo. Shi ya rasa menene a ransa game da ita. Babu wani dalilin da zai sa a ce ko sunanta aka ambata sai ran shi ya ɓaci. Ya sani shi mutum ne mai tsananin sanyi, ba kasafai yake fushi ba. Amma shin ita wannan yarinyar da ya zalunta har haka a baya, me yasa baya jin tausayin ta? Ya sani kuɗi da yake bata ba komai ba ne makamancin ya bata kwanciyar hankali. Ta ina zai iya fara wata mu'amala aure da ita? Lumshe idan sai tare da harba mota sagiya zuwa ɗaya, ya sai ta kanta akan gate ya danna oda. Aka wangale masa ya share a guje a saman titin, ransa a jagule. Idan Allah ya so idan ta samu lafiya ido zai bai Umma haƙuri ya san wai mata. Da je ta aure wani shi san ba zai iya ba. Alhamdulillah, to yan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 11. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like, comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.